أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa kuma mai komi. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabi mu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. In the name of Allah, the most compassionate, the most merciful, all praises, worship, total submission and obedience belongs to Allah, the Lord and the sustainer of the universe. May the peace and the blessings of Allah be upon our noble Prophet, his blessed families, companions, and other believers till the day of judgment. Brothers and sisters in Islam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. And our Christian brethren, I greet you with the greetings of Islam. Wassalamun ala man ittaba al-huda. May the peace of Allah be upon those that follow the guidance of Allah. MashaAllah, today we are continue with our program, in part 34. That means we are going to continue from where we stopped, which was part 33 of this program or lectures. Yanzu za mu ci gaba insha Allah da darasi na 34 bayan mun yi darasi na 33. Kamar yadda kuka sani, muna magana game da mu'ijiza Annabi Isa alaihi salam da sauran annabawa, cewa kuma Allah ne ya ba shi iko kuma ya ba sauran annabawa ikon yin mu'ijizoji. Saboda haka wannan bai zama hujja a kira Yesu Almasihu cewa shi ɗan Allah ne. A'a, wannan bai zama hujja, kuma bai zama hujja a kira shi Allah. Bai zama hujja, ya saba ma hankali kuma ya saba ma littafin da Allah Maɗaukakin Sarki a littattafan da Allah ya aika ma annabawansa. None of the prophets of Allah in the past nations, ba ɗaya daga cikin annabawan Allah cikin waɗanda suka wuce da ya taɓa faɗa wa mutanensa cewa Allah na da ɗa, that has ever told any of his people that God has a son by name Jesus. No, babu. Now we are going to continue from where we stopped, which is verse 49 of the Holy Quran, Surat Al Imran. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya a Surat Al Imran aya 49. Yanzu za mu tashi aya 50. Wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-Taurat. And Jesus said that I come in order to confirm that which was sent before me of the Torah. Meaning, Jesus was sent in order to confirm and attest and justify the law of Moses, which was the book of Moses and the prophets that came after Moses. Meaning the prophets between Moses and Jesus. Annabi Musa ya zo don ya tabbatar da abin da ke cikin Attaura ta Annabi Musa da sauran annabawan da suka zo bayansa. Because the prophets that came after Moses used the Torah as their means of judgment and preaching. Domin annabawan da suka zo baya Annabi Musa, before the coming of Jesus, kafin zuwan Yesu Almasihu, suna amfani da Attaura suna wa'azi, Attaura Annabi Musa. So Jesus came in order to confirm it. Yesu Almasihu ya zo domin ya tabbatar da ita. And this is mentioned also in the Bible. Ga yana a cikin Bible in Matthew chapter 5 verse 17 to 18. Matta Sura 5 aya 17 zuwa 18. Jesus said, Yesu ya ce, "Think not that I have come in order to destroy the law of Moses and the teaching of the prophet that came before me." Kada ku yi tunanin cewa na zo ne domin in lalata ko in gurɓata littafin Annabi Musa, Attaura kenan, da sauran littattafan annabawa, abinda suka karantar. I did not come to condemn them, ban zo in wofintar da su ba, ko in jifa da su, ko in gurɓata su, but I come in order to fulfill them, amma na zo ne in cika su. For verily, verily, I say unto you, haƙiƙa, haƙiƙa na gaya muku gaskiya, till heaven and earth pass away, one jot or one tittle shall in no wise pass away from the law till all be fulfilled. Ba ɗai daga cikin abin da Annabi Musa ya karantar da sauran annabawa da za a bar su face an cika su. Komi ƙarancinsu. Read your Bible, Matthew chapter 5, Verse 17 to 18, and Matthew chapter 5, verses 19 to 20. For whosoever disobey any of the least of the law, kuma duk wanda ya saba ma dokar, komi karancinta, will be the least in the kingdom of heaven. Zai zan can baya a cikin rahama Allah, cikin aljanna Allah. And whosoever obey them and does them will be the greatest in the kingdom of heaven. Wanda kuma yayi biyayya ga waɗannan dokoki, shi ko zai zan cikin na gaba gaba a gobe kiyama, cikin rahama Allah kenan, in his kingdom, cikin aljanna. So Jesus come to preach the commandment of God. Ya zo yi wa'azi ku bi dokokin Allah. So he was in the footstep of Moses. Wa qaffayna ala atharihim bi Isa ibn Maryam musaddiqan lima bayna yadayhi min at-Taurat wa muhaiminan alayhi. He was sent in the footstep of Moses in order to confirm the book of Moses. You know? Wannan kenan. Wa uhilla lakum ba'da alladhi hurrima alaykum, and I come to make lawful for you some of the things that have been forbidden unto you because of your wickedness. Na zo in halatta muku wasu abubuwa da Allah ya haramta muku saboda taurin kanku. Allah ya ce to in zo in halatta muku su. Ya bani iko. Because of your too much of question, saboda yawan tambayoyi na izgili da kuka yi, mockery questions. Waji'tukum bi ayatin min rabbikum, and I have come to you with signs and wonders from your Lord. Na zo muku da mu'izoji da abubuwan ban al'ajabi daga Ubangijinku. As we mentioned the miracles performed by Jesus, mun yi bayani game da mu'izojin da Yesu ya yi, and that he was not the only one that performed these miracles. Kuma ba shi ɗaya ba ne ya taɓa yi. The prophets before him performed different kind of miracles, even more supernatural and wondrous than that of Jesus. Annabawan da suka gabace shi sun yi ma mu'izoji da dama waɗanda ma suka hina shi. There was never a miracle performed by Jesus which was not done by the prophets that came before him. Yesu bai taɓa yin wata mu'ujiza ba wadda wasu annabawa ba su yi ba kafin shi, ko suka yi wadda ta hita shi. The Christians are saying that they can perform miracles, they can perform miracles, they can perform miracles. Kiristoci suna cewa sun iya mu'ujiza, suna iya yin miracles. If you know that you can perform miracle, in ka san kai pastor ne ko archbishop ko bishop or the so-called prophet, yadda kuke kiran kanku wai prophet, if you can perform miracle, in kana iya yin mu'ujiza, come, let us give you one. Ku zo mu mu baku, not you to give yourself. We are the one to test you. Remember, Jesus says in the book of John, chapter 14, verse 12. Yesu ya faɗa a Yohana Sura 14, aya 12, that if you believe in me, in da gaske na kun yi imani da ni, in ji Jesus, da kowa ake, you can perform the miracles that I did. Za ku iya yin irin mu'ujizar da ni yi. Meaning you can raise the dead, you can cure the blind, you can cure the lepers, you can walk on the water, you can take serpent and it will not harm you. You can perform similar miracles. You can die and be resurrected. Haka kun ka ce Yesu ya mutu ya tashi ko, to kai ma kana iya mutuwa ka tashi. That is what Jesus said. In dai haka yi imani da ni. And you can even perform greater miracles than I did. Kai za ku ma yi mu'ujiza mai girma wadda ni ban yi ba, wadda ta hitau. In Yesu Allah ne, akwai wanda zai yi mu'ujizar da ta hita Allah? Ya ce in dai ka yi imani da ni, mu'ujizar da ni za ka yi, and even greater miracles. Jesus said, if you believe in me, you will perform the same miracles that I did and even greater one. John chapter 14, verse 12. Can you perform a greater miracle than God if Jesus was God? So if Jesus was God, he wouldn't have made this statement. Da ba zai yi wannan kalma ba. Therefore, Jesus is not God. Yesu ba Allah bane. He was sent by God. He was given the authority and power by God. According to what he said in John 5:30, kamar yadda ya faɗa a Yohana Sura 5 aya 30, shi ba Allah bane. Kuma shi ba ɗan Allah bane, Allah bai da ɗa.
But Jesus is a prophet and a servant of God. We have given you the verses. Mun ba ku hujjoji a cikin Bible ɗinku. That is first challenge. The second challenge, ƙalubale na biyu, Matthew chapter 17 verse 20, Matta Sura 17 aya 20. What did Jesus said? Me Yesu ya faɗa? He said, if you have an atom weight of belief, meaning if you have faith equal to the grain of a mustard seed, in kana da imani ƙwayar zarra, you will say to this mountain, zaka ce ma wancan tsibiri, move from here to that place. Move from here to another location. With your mouth. By mere speaking, kai dutsen nan, kai tsibiri, tashi da nan koma can. And it will obey you, kuma dutsen zai tashi da nan ya koma can. Ina Kiristoci? Ina Kiristoci? Where are the Christians? This is what your Bible says, according to the statement of Jesus in Matthew chapter 17 verse 20, a cikin Matta Sura 17 aya 20. Jesus said, Yesu ya ce, if you have faith as the weight of a grain of mustard seed, in kana da imani ƙwayar zarra, you will say to this mountain, move from here. Zaka ce ma wannan tsibiri, tashi daga nan koma can, and it will obey you. Zai yi obeying ɗinka. To, ina Kirista mai imani da Jesus? This is in your Bible, not in our Quran. Wannan magana cikin Bible ɗin. To come and we try you. Ku zo mu yi trying ɗinku. We give you the miracle to perform. Then in the book of Mark chapter 16 verses 17 to 18, a cikin Marko Sura 16 aya 17 zuwa 18. Jesus said, Yesu ya ce, these signs and wonders shall follow them that believe in me. Wa'annan mu'izoji da abubuwan ban al'ajabi za su bi wanda ya yi imani da ni. In my name they will cast out devils. Za su kori aljannu da sunana. They will take dangerous serpent. Za su ɗauki maciji mai guba, and it will not harm them, kuma ba zai cije su ba. They will drink poison. Za su sha poison, guba, and it will not harm them, kuma ba zai cutar da su ba. They will perform different kind of signs and wonders. Za su yi mu'izoji da dama in my name. Ta, ina Kiristocin da na yi imani? Ku zo mu baku. Ku zo mu baku mu'izizar. Ga poison ku sha da sunan Yesu Almasihu. This text is in your Bible. Wannan a cikin Bible ɗin ku ne wa. Mark chapter 16 verses 17 to 18. Marku Sura 16 aya 17 zuwa 18. If you are ready, in ka shirya, I will prepare a hot concentrated tetraoxosulfuric acid for you to drink. Or I will give you chemicals of battle. Zan baka acid ka sha da sunan Yesu Almasihu in gani. Inda gaske na kayi imani da Yesu, ga dai formular da Yesu ya bai cikin Bible ɗinku. For those that believe in him, ga waɗanda suka yi imani da shi cikin ku. Ku zo mana. Maybe you are making some kind of abracadabra in your churches. Kuna zolayen mutane, deceiving people in your churches that you are performing miracles. Cewa kuna yin mu'izoji is nothing but deception. Magic. Tsafi ne kuke yi. And if you want to know the meaning of magic, in kuna so ku ga abin da ake cewa magic, go to the American talent that they used to show in the social media or Indian talent. Ku zo zuwa ga abubuwan da America ka yi. Show me your talent. Ga yanan ka ga mutum ya cire kai ne ya aje. You see somebody removing his head, keeping it down. Somebody changing himself to a python or a tiger. Ku ga mutum ya juya ya koma maciji ko ya koma zaki. You see somebody flying in the air. Ku ga mutum na flying ga iska in the American talent, and they are displaying it publicly, perform different kind of miracles. You see somebody turning stones to rice, turning stones to money. Mutum na juya wato duwatsu zuwa ga abinci da nama. Creating birds, ya halarci tsuntsaye da abin nan da kaji kuna gani. You are seeing it in the American challenge and Indian challenge and so many other things. Ku ce ma mutane magic za ku yi.
Because those people, they used to tell the people, the public, that it is magic. To ku haɗa ma mutanen kuma na cewa tsahi na kuka yi, magic na kuke yi, not miracles. Magic is different from miracles. Ku zo mu baku, or you come, I will take you to the psychiatric hospital. Ka zo in kai ka asibitin mahaukata. In ka iya mu'ujiza, kai Kirista da kake cewa kana mu'ujiza. Zan kai ka asibitin mahaukata in nuna ma mahaukacin da zaka warkar nan take. Haba Kiristoci, ku bar yaudarar mutane. Even a pastor enters into the lion's den in University of Ibadan. Wani pastor ya shiga cikin gidan zaki a jami'ar Ibadan some years back, wasu shekaru da suka wuce. At that time I was in Sudan, lokacin ina Sudan, when I saw the event. A lokacin da wannan abin ya faru. Along with his members, that he want to prove to them that Jesus is Son of God. Yana son ya tabbatar mu members na coci ne cewa Yesu ɗan Allah ne. And he went with a rope, ya tafi da yagiya. And he jumped into the lion's den. Ya faɗa cikin gidan zaki. When he entered the lion's den, a lokacin da ya shiga, the lion was sleeping. Zakin yana bacci. And the man started shouting, sai ya fara kuwa. "In the name of Jesus, da sunan Yesu Almasihu, I challenge you, O lion, ina ƙalubalantaka ka ya kai zaki. Come here majestically in the name of Jesus. Ka zo mini sannu sannu da sunan Yesu Almasihu. Ka zo nan wurin nan in taɓa ka da sunan Yesu Almasihu." The lion was hearing the echo. Zakin yana jin kamar mafarki ne, like a dream yake yi, yana jin maganganu. And the lion opened its eyes in order to confirm who was inside or who was calling him. Zakin ya buɗe idanu ne domin ya gani shin wani naka tsuwa ga waje na, is this man outside or inside? Ya buɗe idanu ne ya ga mutum gaba gare, some distance cikin gidan zaki. And the lion was asking itself, zakin yana ta, "Was this man inside or outside? Shin shi wannan mutum pastor ɗin nan, shin ciki yake ko waje? Anyway, let me go and confirm. Bari in je in yi confirming whether he was inside or outside, ko yana ciki ko waje." And as the lion was moving majestically, the lion, zakin yana tahiya kaɗan kaɗan. The man thought that he has already conquered the lion. Sai ya ga kamar ya hi ƙarfin ma zakin, ga zakin nan na tahowa. Not knowing that the lion wanted to confirm whether he was inside or outside. Bai san cewa zakin yana so ya tabbatar shin ciki yake ko waje. And when the lion reached him, a lokacin da lion ya kai gare zakin, it pounced on him, bounced on him, and it pounced on him and attacked him. Sai zakin ya kama shi and started eating him. Kuma zaki ya fara cin nama ne and kill him instantaneously. All other Christians scattered and left their shoes and baggages, and even some threw away their Bible. Wasu ma sun ka yadda Bible ɗinsu da takalminsu sun ka ruga. It happens in University of Ibadan Zoological Garden around 1993-94. Browse your this thing, you will see it there. To in akwai wani Kirista ya zo, mu kai shi gidan zaki nan Kano, ya shiga da sunan Yesu Almasihu mu gani. Jesus has even mentioned that many fake Christians, prophets will rise in the Christendom. Za a samu annabawa na ƙarya a cikin Kiristoci, performing miracle signs and wonders in my name in so wise that if it is possible they will deceive the very elect. Za su yi ta yin mu'izoji na ƙarya, tsahe-tsahe, har ma su ɓatar da mutane zaɓaɓɓi. Kuma gashi nan suna yi, Kiristocin naka yi in their churches. Like somebody, Prophet TB, the so-called Prophet TB Joshua, the so-called Prophet, Abodurin, that dies in the lion's den. The same thing, so-called Prophet Oshoffa. The same thing with Olumba Olumba Obu. The same thing with this something Oyakhilome. Many of them are like that, but they are liars and deceivers, looking for money, building ultra-modern mansions, buying aeroplanes, suna sayan manyan jirage da kuɗin talakawansu a coci.
Traveling to different parts of the world. They use magic, magic ring and handkerchief. Suna amfani da handkerchief da zobe, deceiving people. That is black magic. That is what Jesus said in Matthew chapter 24 verse 24. Matta Sura 24 aya 24. Za a samu annabawan ƙarya cikin Kiristoci suna yin wai mu'izoji wai don su halaka mutane. Tsahe-tsahe kenan. You will know them by their fruit. Saboda haka, Kiristoci, ku yi hankali. So the miracles of the prophets of God, the true prophets of God, were truth. Gaskiya ne annabawa, amma kai ka tashi dare guda wai ka ce kai annabi ne, or for you to say that you have seen Jesus, ko ka ce wai ka ga Jesus. Duk Kiristan da ya ce ya ga Yesu Almasihu, kun ga hoton da ya gani. Kun gani. Kun ga hoton. Any Christian that say that he saw Jesus, this is the picture he saw. Or he saw Mary. Look, gashi. Kun gani. Kun gani. But this is not the actual picture of Jesus. Yanzu sun yadda. Sun gano cewa ba hoton Yesu bane na ainihi. Wannan hoton shine suke gani, duk da shi ake nuna musu tun suna ɗan ƙarami. This is the picture that they used to see right from their childhood, and they believed that it was Jesus. Sai da bayan nan suka faɗa mu, suka faɗin wa ai ba duk da sun ga ana tona musu asiri. You know? So waji'tukum bi ayatin min rabbikum. I have come to you with signs and wonders from your Lord. Fattaqullaha wa ati'un. Therefore fear Allah and obey me. Ku ji tsoron Allah kuma ku yi mini da'a. A matsayina na manzon Allah, ku wa Allah da'a, ku ji tsoron Allah, ni ko ku yi mini da'a a matsayina na manzon Allah. Read John 17:3. Yohana Sura 17 aya 3. Jesus said, "This is life eternal." Wannan ita ce rayuwa ta har abada. That they should know you, the only true God. Su yi imanin cewa ba wani abin bautawa da gaskiya sai kai. And to believe in Jesus whom you have sent. Su yi imani kuma da Yesu Almasihu da kai Allah kai ɗai ka aiko ni. This shows the differences between Jesus and God. Wannan yana nuna bambanci tsakanin Yesu da Allah. Inna Allah Rabbi wa Rabbukum fa'buduhu. Indeed, Allah is my God and your God. Fa'buduhu. Worship Allah. Hadha siratul mustaqim. This is the straight path. Jesus said, God, Allah, Chineke, Olon, Abasi, Tamuno, Ogene, Elohim, El Shaddai, Ubangiji, Olon is my God and he is your God. Allah shine Ubangiji na kuma Ubangijinku. Fa'abuduhu, worship Allah, yace ku bauta ma Allah. Hadha siratul mustaqim, wannan ita ce hanya mai kakkiya zuwa ga aljanna. Did Jesus not address God as his God in the Bible? Bai kira Allah Ubangijinsa ba a Bible? He did. Where? In Mark chapter 15 verse 34 and Matthew chapter 27 verse 46. Markus Sura 15 aya 34 da kuma Matta Sura 27 aya 46. Jesus said, Yesu ya ce, "Eli, Eli, lama sabaktani," ko kuma "Elohim, Elohim, lama sabaktani," ko kuma "Eloi, Eloi, lama sabaktani," as the different versions of the Bible describe that. Ya ce, "Ya Allah na, ya Allah na, my God, my God, why hast thou forsaken me?" Ya ce, "Ya Allah na, ya Allah na, ya Ubangiji na, ya Ubangiji na, me yasa ka yashe ni?" This is what is mentioned in the Bible. Abinda an ka rubuta a Bible kenan. Yesu ya kira Allah Ubangijinsa. And he told Mary Magdalene, kuma ya faɗa ma Mary Magdalene in John chapter 20 verse 17, a Yohana Sura 20 aya 17. He said, "I am ascending unto my Father and your Father, unto my God and your God." Zan je zuwa ga Ubangiji na, Ubangijinki, wato Uba, wato Ubangiji kenan. Ubangiji na kuma Ubangijinki. My God and your God, kuma Allah na kuma Allahnki. Akwai wani Allah kuma banda Allah?
Babu. Ya ce Allah na, Ubangiji na, my God. In Yesu Allah ne, ya zai ce ma wani Allah ne? Haba Kiristoci, ku yi hankali fa, ku yi tunani before it is too late. Then in Mark chapter 12 verse 29, a Markus Sura 12 aya 29, Jesus said, "The Lord our God, the Lord is one." Ubangijinmu Allah, Ubangiji ɗaya ne ɗai, tak. He said, "My Lord, inna Allah rabbi wa rabbakum." Haƙiƙa Allah shine Ubangiji na, shine Ubangijinku, shine mahalicci na, shine mahaliccinku. Fa'buduhu, ku bauta masa. Hadha siratul mustaqim. Wannan ita ce hanya miƙaƙƙiya. Yesu bai ce ku bauta mai ba. Jesus did not ask you to worship him. And he addressed the Almighty God as his God. Kuma ya kira Allah Ubangijinsa. Can a God have a God above him? No. One God only in heaven. And Jesus never asked anybody to worship him. Yesu bai ce ma kowa ya bauta mai ba. Ba wani annabi da ya kira ga a bauta masa. Quran chapter 3 verse 79 confirmed that. Al-Qur'ani ya tabbatar da wannan. Suratul Ali Imran aya 79. Ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwata thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah. It is not for any man that Allah has given the book, the wisdom and the prophetic office to say to the people that be my servant, meaning be my worshippers instead of Allah. Bai kasancewa ga wani mutum da Allah ya ba littafi da hikima da annabta cikin annabawa da manzanni, wai ya ce ku zo ku zan bayina koma bayan Allah, ko ku bauta mini. Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Amma ku kasance masana, malamai masana masu, domin me? Kuna karantar da littafi kuma kuna karatunsa. You teach the book and you study it. Be learned men of religion. Wala ya'murukum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaban. And he will not command you to take the angels and the prophets as gods or lords beside Allah. Bai kuma yi muku umarni ku riƙi mala'iku ko annabawa iyayen giji koma bayan Allah. Aya'murukum bil kufri ba'da idh antum muslimun. Will that prophet command you to disbelieve after you have believed? Shin yana kasancewa ga wani annabi ya ce ku kahirce ma Allah bayan kun yi imani? No. God defended his prophet. Allah ya kare annabawa ne. Then Allah says, "Wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fadhalika najzihi jahannama kadhalika najzil zalimin." Allah ya ce, "Wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi." If any of the angels or prophet, da za a samu wani annabi ko mala'ika, ba a ma samu, amma Allah ya ce da za a samu ya ce wai shine abin bauta koma bayan Allah, fa zalika najzihi jahannama, makoma tai za mu yi mai sakamako da wutar jahannama. Kazalika najzil zalimin, da haka muke sakamako ga azalimai. Therefore Allah defended his prophet. Allah ya kare annabawa ne, ba su shirka, ba su saba ma Allah. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Both the prophets and the angels, they don't disobey Allah. They do whatever God commanded them to do. You know? So we are challenging the Christians. If there is any verse in the Bible where Jesus say, "I am God, worship me," let them come and show that verse. Eh, akwai wata aya a cikin Bible inda Yesu ya ce ni Allah ne, ku bauta mini. Direct daga baki ne. Ku zo ku nuna mana a cikin Bible. Come and show it for us in the Bible. It's not in the Bible. Jesus never commanded any person to worship him. But he said only God Almighty should be worshipped. John chapter 4 verse 24. Yohana Sura 4 aya 24. He said, "For God is a spirit, and he that shall worship God shall worship God in spirit and in truth." Allah zai za a bauta ma. And he told the devil in Luke chapter 4 verse 7 to 8, ya faɗa ma shaiɗan a cikin Luka Sura 4 aya 7 zuwa 8. "Get away, Satan, ka kauce daga nan shaiɗan. For it is written, domin an rubuta, thou shall worship the Lord your God and only him shall you serve." Ka bauta ma Allah Ubangijinka shi kadai, shi ɗaya za ka bauta ma.
Therefore, the Christians should reason. فَلَمَّا أَحَسَّ عِيسَى مِنْهُمُ الْكُفْرَ, when Jesus became conscious of their disbelief, a lokacin da Yesu ya ga kafircin su, su Yahudawan, qala man ansari ila Allah, he said, "Who will be my helpers in the cause of Allah?" Wa zai zama mataimaki na a kan hanyar Allah? Qala al-hawariyun, the disciples of Jesus said, "Nahnu ansarullah, we will be your helpers in the cause of Allah." Za mu zan mataimakanka a gun Allah. Na ya zaɓi sahabbai ne su 12. Za mu bi ka mu yi wa'azi. Washhad bi anna muslimun, and bear witness that we are Muslims. Ka shaida cewa mu musulmai ne, mun miƙa wuya. Rabbana, our Lord, amanna bima anzalta. Suka ce, ya Ubangijinmu Allah, mun yi imani ga abin da ka saukan ma Yesu Almasihu. Wattaba'ana rasula, kuma mun bi manzonka Yesu Almasihu. We follow your messenger Jesus. Faktubna ma'a shahidin, and write us among those that bear witness. Ka rubuta sunanmu cikin waɗanda suka ba da shaida mu musulmi ne, mun yi imani. Therefore, all the disciples of Jesus were Muslims. Duk sahabban Yesu Almasihu, almajiransa, musulmai ne. They testify to the truth and the oneness of the Almighty Allah. Sun ba da gaskiya ga Allah shi kaɗai. And they believe in Jesus as a messenger, kuma sun yarda Yesu annabin Allah ne, manzon Allah ne. Therefore, the Christians should come to their senses. Kiristoci, ku hankalta. Islam is the true religion. Wallahi musulunci shine gaskiya. And we will continue to prove that to you. Za mu ci gaba da nuna muku su gaskiya addinin musulunci. We are not here to argue blindly or bastardize or abuse anybody. Ba mu zo don mu walakanta kowa ba, but we are only preaching to you to accept the truth before it is too late for you. Muna kiran ku ga ku karɓi gaskiya wallahi kafin ku yi latti. Don't allow the angel of death to visit you without embracing Islam. Kada ku kuskura ku bari malakul mauti, mala'ikan mutuwa, ya kawo muku ziyara without accepting Islam, ba tare da kun karɓi addinin musulunci ba. Because Allah says, "Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Ya ku wa'inda da kuka yi imani, ku ji tsoron Allah iyaka iya tsoron Allah. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku yadda ku mutu face kuna musulmi. No religion acceptable in the sight of Allah except Islam. Ba wani addini karɓaɓɓe inda Allah in ba musulunci ba. Inna dina inda Allah islam. The only true religion in the sight of God is Islam. Christianity is not a religion. Even according to some pastors, important personalities in the Christendom. They mention it, like Archbishop Oyakhilome, TB Joshua, say Christianity is not a religion, it's just a relationship. So your religion, Christianity, which you call religion, is not a religion. Yace Christianity ba addini bane. And Christianity is not mentioned in the Bible. Babu kalman Christianity cikin Bible, any of the Bible. Christianity. Ban ce kalman Kirista ba, Christianity. Suna addinin ku shine Christianity. Is not mentioned in the Bible. Wallahi babu inda Jesus ya ambaci Christianity. And he never addressed his disciples as Christians. Kun bai taɓa ce masa sahabbai ne Kiristoci ba shi Yesu. The word Christian was mentioned in Antioch after Jesus depart long time in Act of the Apostles chapter 11 verse 26. A cikin Ayyukan Manzanni Sura 11 aya 26, nan ne pagans, masu bautar gumaka, sun ka ambaci kalmar Kirista for the first time. Na farko, the word Christian came into the mouth of the pagans. Pagans ne sun ka baku suna Christians. Pagans. Sunan da kuka kiran kanku da shi kenan. Saboda haka da wannan suna ne Allah ka addressing ɗinku duk da shi kun ka kira kanku. Haka mushrikai sun kira kansu mushrikai, su they are idolaters. Allah na kiran su da wannan sunan da sun ka kira kansu. Ku ko in musulmi kuke, sai Allah ya kira ku da sunan musulmi masu miƙa wuya ga Allah. To za mu tsaya nan, muna roƙon Allah shi muna albarka, ya yahe muna kurakuranmu, ya shiryar da mu baki ɗaya.
Allah ya karɓi wannan aiki daga gare mu. Rabbana taqabbal minna innaka antal azizul hakim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.